Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mun sake kasancewa tare da ku a wannan sabon bidiyon a wannan channel ta mai albarka ta Take Abdallah. Kamar yadda muka saba a koda yaushe, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zai mana magana ne akan wani application wanda za ka yi amfani da shi ka sayi data a layinka, ka sayi data a farashi mai sauƙi, wanda 1 gig za ka same ta daga kan 200 abin da ya yi sama. Za ka iya samun data 1 gig a kan layinka na MTN cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba. Sannan ba iya MTN ba kaɗai, za ka iya samun ta Airtel, Etisalat da Glo. Duka layukan da muke amfani da su za ka iya siyan data ta ciki ba tare da wata matsala ba. Sannan za ka iya payment na bills na electricity ko kuma na wannan DSTV ko StarTime da sauransu. Sannan za ka iya siyan katin kira ko data da a cikin wannan application a cikin farashi mai sauƙi. Sannan kuma wannan application za ka ɗauko shi ne a Play Store na wayarka. Kamar yadda muka saba, zan muku link ɗin wannan application na a description. Da zarar ka danna, zai kai ka Play Store na wayarka, sai ka je ka sauke wannan application a cikin wayarka ba tare da wata matsala ba. Da haka, domin ganin yadda aka rijista da wannan application ɗin, sai ka gyara zama ka biyo mutum daga farkon bidiyon har ƙarshe. Kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon, wanda ya manta bai danna alamar subscribe ba, ya daure ya danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Ta haka ne a lokacin muka shiga wani sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. Yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyo. To da zarar ka danna link da zan maka a description, kai tsaye zai nuno ka cikin Play Store na wayarka. To kamar yadda kuke gani, wannan shine sunan wato shi application ɗin, gashi nan Gold BTU. To da zarar ya nuno maka haka, sai ka yi installing nasa, wanda ni already na riga da na yi installing nasa. To kaga kai yanzu kana da buƙatar ka zo ka yi installing na wannan application ɗin. To yanzu ni tunda na yi installing, zan danna open domin na shiga zuwa cikin application ɗin. To kamar yadda kuke gani, idan ka shigo application ɗin, zaka zo nan ka yo can ƙasa. A nan wurin zaka ga inda aka rubuta register. To a nan wurin zaka zo ka danna nan wurin. To kamar yadda kuke gani, kana shigo application ɗin, zaka zo zaka yo nan ƙasa. Idan ka yo ƙasa, to a nan wurin da aka rubuta "Register today and enjoy exclusive service", sai ka zo ka danna nan inda aka sa here ɗin nan wurin kenan, sai ka zo ka danna. Idan ka danna, zai kawo ka waje kamar haka. To a nan zaka zo ka saka full name naka wanda kake amfani da shi a koma ina ne. Zaka saka cikakken sunanka a nan wurin kenan. Misali, zaka zo ka saka iya sunanka, sai kuma last name. Idan suna guda biyu kake amfani da shi, sai ka zo ka saka a nan wurin. In ma guda ɗaya ne, sai ka zo ka saka. Misali, ina amfani da suna uku, misali, sai in zo in saka nan. To a nan sai ka zo ka saka lambar wayarka wanda kake amfani da ita. Bayan ka saka lambar waya, sai ka zo ka saka email wanda kake amfani da shi, sai ka zo ka saka shi a nan wurin. Bayan ka saka email naka, sai ka zo nan wurin kamar da kuke gani, state, sai ka zo ka saka state ɗin da kake, sai ka zo ka saka a nan wurin. Bayan ka saka state, sai ka zo ka danna nan wurin da aka rubuta continue, sai ka zo ka danna shi kamar haka. A nan wurin za su ce ka za su buƙaci ka saka transaction pin ɗinka, sai ka zo ka saka shi a nan wurin. Bayan ka saka, to a nan wuri idan kana da wanda ya referral ɗinka, sai ka zo ka saka a nan wurin. Idan kuma babu, kawai sai ka zo ka danna register. Yanzu a nan wurin za su buƙaci, gashi nan sun ce ka saka password naka nan wurin kenan. To za ka zo ka saka password ɗinka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na saka password, sannan kuma na zo na maimaita. To kaga yanzu kawai zan zo in danna register. Kamar yadda kuke gani, sun ce password ɗin dole sai ya kai guda takwas. To zan zo in ƙara ɗaya a ciki. Gashi nan na ƙara shi ya zama guda takwas. To sai yanzu in danna register. Gashi nan yana processing. Bayan ya gama, kawai kai tsaye za mu yi register lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ce "Registration successful". Sai mu zo mu danna OK. To yanzu a nan wurin sai mu zo mu danna wajen login nan wurin kenan. Idan ka zo login, za ka buƙaci kai verify na email ɗinka. To za su ce sun tura da code a email ɗin da ka saka. To yanzu za mu je mu ɗauko code ɗin. Ko da ce baka verify ɗin ba, za ka iya wucewa. To kamar yadda kuke ganin, nan shine cikin wato shi cikin application ɗin, wanda nan wurin idan data kake so ka siya ta MTN, za ka zo nan wurin ka danna wannan logo na MTN ɗin. Idan na Airtel ne, za ka zo ka danna Airtel. Za ka nan wurin yana caccanzawa.
Idan Glo ne za ka danna zai koma Glo, in 9 Mobile ne ma zai koma. To misali ta MTN, misali za ka zo nan wurin aka rubuta da type of type data type, gashi nan akwai gifting data, akwai SME, sannan akwai wannan corporate ɗin. Wanda aka fi amfani da ita ita ce wannan SME ɗin, wanda ita ce tafi sauƙi. Sannan kuma sai ka zo ka zaɓa gig nawa kake so ka siya. Za ka ga cewa gashi nan kamar da kuke gani, 1 gig ana sai da ita akan ₦219 ne. To farashin yana iya hawa, yana iya sauka, yana iya hawa. Za ka iya samun ta a 210 ma ko 200 da wani abu. To kaga 1 gig akan ₦200 ake sai da ita. Sannan kuma za ka zo kaga idan ka saka a nan wasu, sai ka zo ka saka phone number ɗinka wanda kake so a tura maka da wannan data ɗin. Bayan ka saka ko sai ka danna buy data. To amma kafin a zo ga maganar siyan data, to kaga akwai buƙata a ce ka yi recharging a cikin wato account ɗinka kenan. To idan kana so ka yi recharging, za ka zo ka danna main menu ɗin nan kenan, menu kenan. To a nan wurin za ka zo nan sama inda aka rubuta Fund wallet, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna Fund wallet, kamar da kuke gani, za su nuna maka cewar ga banki na farko Fidelity Bank, sannan ga account number nan kamar da kuke gani. To bayan nan kuma sannan za ka iya amfani da wannan bankin na Moniepoint, shi ma ga account number. In ka ga dama za ka iya amfani da Wema Bank, Sterling Bank, ga su nan guda huɗu. Misali za ka yi amfani da Wema Bank a nan wurin. To kaga za ka zo ka yi copy wannan account number ɗin ne, sai ka je ka yi making transaction. Kamar yadda kuke gani, za ka je kawai ka making transaction. Da zarar ka tura, automatically za a saka maka kuɗinka. Kana turawa, da zarar ka dawo za ka samu kuɗinka a cikin wannan platform, za ka cikin wannan application ɗin, za ka same su a Fund wallet ɗinka da zarar ka tura da kuɗin. Sannan kuma gashi nan wato ga wallet transfer nan, wallet ɗinka kenan na transfer. Za ka ga wanda to wannan shine wallet transfer ɗinka kenan. To game da kuke gani, wannan code ɗin da na gaya muku wajen verification, idan ya nuno maka bayan ka je ka ɗauko wannan code ɗin a cikin email app ɗinka, to da zarar ka saka da kana danna verify, kai tsaye za a yi verify na wato shi email naka. Gashi nan sun ce mana wato email wannan abu, wannan verification successful, na riga da na yi. To idan kai wannan verification ɗin, shine zai baka dama ya nuno maka cikin wato yanayin tsari cikin platform ɗin. Kamar da kuke gani, za ku ga cewa ga kuɗin, ba ni da kuɗi a ciki. Sannan idan zan saka kuɗi kawai, da zarar ka yi wannan verification ɗin, shikenan ka ga riga ka gama komai. Da zarar ka danna wajen Fund wallet, zai baka dama domin ka saka kuɗi. Idan ka yi wannan verification ɗin, shine za ka samu sauƙi wajen amfani da shi. Sannan kuma game da na gaya muku, a nan wurin idan kana so kuma ka sai wato ka sai kati airtime, za ka danna nan wurin. Shi ma za ka zo ka saka ko na nawa kake so ka saka, MTN ne ko Glo ne ko Etisalat ne ko kuma Airtel ne, sai ka zo ka zaɓa. Sannan kuma za ka iya siyan data ta cikin wannan application ɗin. Idan za ka siya data, ga wajen data kamar yadda kuke gani, shi ma za ka zo ka danna shi kamar haka. Za ka zo ka zaɓi abu wato data da kake so ka siya. Sannan kuma akwai wato cable TV, sannan akwai electricity, exam pin transaction ga da sauransu. Ana yin abubuwa da dama a cikin wannan application ɗin. Da haka ina fata za ku yi amfani da wannan application ɗin domin za ka samu sauƙi sosai da sosai ta hanyar abin da ya jibanci data ko kuma wato payment na wani abu. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Sannan kada ka manta, idan bidiyon ya burge ka, danna mana alamar like. Mun gode, sai mu haɗa bidiyo na gaba.